Wani bawan Allah ne ya zo yake tambaya a cikin tashin hankali. Yarinya ce budurwa, ya sarƙafe ta, yake ɗaukanta yana lalata da ita. Randa abin ya faru, ya ɗauke ta ya fita da ita, tana gidan iyayenta. Ya fita da ita, ya je ya yi lalatansa da ita, ya ɗauki kuɗi ya bata, ya dawo da ita nan gefen anguwansu, ya sauke ta. Ya ce yana cikin motan yana zaune, ta je tsallaka titin da za ta shiga layinsu, wata mota ta ƙwace ta zo ta fasa yarinyar nan. A nan aka zo aka ɗauki gawanta. Shi da kansa yake cewa magana ɗaya biyu sai ce na shiga uku. Yarinyar nan ta mutu da janaban zina a jikinta. Ba wannan shine matsalar ba, a ce kuma wannan shine aikinta na ƙarshe da ta bar duniya da shi. A ce mutum ya zo duniya last abin da zai yi, ya yi bankwana da duniya, a ce zina ne. Ya zalunci kansa, shi ta ma ya zalunce ta. Muna roƙon Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata. To sun san wannan abin zai faru a wannan lokacin? Ba sani ba. Ba sani ba. Ba sani ba. Ta saba in ta fito ta zo ta tafi gida abinta. Ashe yau ba za ta isa gida ba. Allah mai rahama ne mai jin kai, zai iya yafe mishi, zai iya yafe mata, kuma muna roƙon Allah ya yafe musu. Amma dai abun ai bai yi kyau ba. To duk inda ka ga sabon Allah, shedan yana bayan abun. Kuma yana daga cikin dama mafiya munin zinace-zinace wadda suke ɗauke da hau a cikinsu. Kaga zina da matar aure akwai mugun hau a cikinsa. In dai ta yi aure, ta yi harkar ta kai harkarka. Zina da matar makwabci ko 'yar makwabci, domin 'ya'yan makwabcinka suna da haƙƙi a kanka na kula da tarbiyyarsu, sai aka ce kuma kana daga cikin mai bata musu tarbiyya. Zina da 'ya ko matar wadda ya aminta da kai, wadda shi inda 'yarsan za ta samu kanta a mummunan yanayi, watakila kana daga cikin wadda zai zo yi shawara da kai, sai ka koma kuma kana bin wannan 'yar. Ko inda zai samu matsala da matarsan, watakila kana daga cikin wadda zai zo ya yi shawara da kai, sai ka raba kana bin matar. Da bin irin waɗannan ƙananan yara da suke gaban iyaye, musamman wacce ubanta ya mutu tana ƙarama. Ka je ka ɗauki yarinyar da kana da sa'an sa'at ta ‘yarka. Allah ya shirya da mu. To shi shedan, kun ga irin waɗannan ayyuka inda za mu yi ta bibiya, duk inda ka ga wata masifa ta saɓon Allah, za ka samu shedan behind wannan abu. Zai yi ta gyarawa, zai yi ta gyarawa, zai yi ta gyarawa, zai yi ta gyarawa, zai yi ta gyara maka. Kai kuma kana daɗa shiga da rayuwarka. Kai kuma kana daɗa shiga da rayuwarka.
To waɗannan kalmomi da ya faɗa, waɗannan kalmomi da ya faɗa, waɗannan kalmomi da ya sha alwashi, ya ce zai zo wa bayin Allah ta ko ta ina. Kullum ka dinga ankara ta ko ta ina ne. Wani kuɗin masallaci yake ce ya shiga wuta. Shi shaiɗan ya san ba zai kai shi bayan gari ko sabon gari ba. To shi a nan masallacin zai yi abin da zai shiga wutan. Haka ne ko ba haka ba? Wani Makka yake zuwa ya je ya saba ma Allah. Cewa yayi zai zo wa bayin Allah ta ko ta ina. To yadda ya ce ta ko ta inan nan, kai karkara kana cewa akwai ta inda ba zai bullo maka ba. Wani yadda kaga ake kasa kayan tireda, haka ƙur'ani da hadisin shine hanyar cin abincinsa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ta ko ta ina ya ce, thumma la'atiyannahum min baini aidihim wa min kalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. To kullum ka dinga tuna wannan, zai zo maka ta ko ta ina, ta ko ta ina, zai zo maka ta ko ta ina, zai zo maka ta ko ta ina. Saboda haka musulmi, Allah ba ya ba mu waɗannan ayoyi ya saukar da su ba ne don mu dinga, don mu ji ne ai mu ɗauki izina ko? Gashi ya gaya mana yadda ya lallaba ya yi wa Adawa, ga yadda ya lallaba ya yi wa Samudawa, ga yadda ya lallaba ya yi wa Ƙaruna. Ƙarunan nan fa da kake jin Ƙaruna, Ƙaruna yana tare da su Annabi Musa ne, da ya yi kuɗi ne sai ya fice. Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم.
Yana tare da Annabi Musa da mutanensa, da ya fara kuɗi sai fara ganin irin waɗannan mutane bai kamata fa yana yawan zama da su ba. Tun da an samu ɗan ci gaba, an fara abubuwa, shikenan. To sai ya dawo kuma masifar san sai ta dawo kansu. Ai sun taɓa yin kwamiti, suka je suka same shi, suka ce mishi wannan abin da Allah ya baka ka nemi gidan lahira, kar ka yi amfani da shi kaza kaza kaza. Ya ce musu a ni kuɗi na fahimtar harkokin kasuwa na da rayuwa na ya kafirce ma Allah. To ta ko ta ina, ta ko ta ina zai zo. Saboda haka wannan cewa zai zo ta gaba, zai zo ta baya, zai zo ta dama, zai zo ta hagu, kar ka dinga mancewa da shi. Shi yasa yana daga cikin abin da ya kamata a ce kowane musulmi ya riƙe wannan addu'a da Annabi ya ce duk wani musulmi ya dinga yi a cikin zikirinsa na safe da na yamma. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma hafazni min bayni yadayya wa min kalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika an uktala min tahti. Annabi ya ce ya dinga karanta shi cikin askar na safe da na yamma, don baka san ta inda zai bullo maka ba.